Suka bunƙasa al'adun Hausawa. Tunda yanzu zaka tafi, masu kallon za su so su ji ka rera mana irin wasu daga cikin waƙoƙi masu tarihi da kai lokacin da kana nan zaune a Najeriya.
Ka san, bari in baka wani dan wato tarihi na lokacin da nake aiki a China, wani shiri mai suna kide-kide da wake-wake daga ƙasashen Afirka, ni ne nake kulawa da su. So na fara sanin shahararrun mawaka, ba ma kawai Hausawa ba, shahararrun mawaka daga Najeriya. So a wancan lokaci wani wato wata waƙa mai a Turanci ake rerawa mai suna "You Are My African Queen".
Oh, eh,
kaman I think da wani wato kaman ko Two-Face Idibia ne ya rera wannan waƙa ko?
Eh, wani shahararren
And yes, ya burge ni. So daga baya kuma na taba son ya wasu waƙoƙi tsofaffi masu gargajiya kamar daga Mamman Shata da Alhaji Shehu Dan Kwairo da sauransu suka rera. Amma ni na waƙa ɗaya tilo na iya rerawa, sunanta Zakka. Ka san zakka na ɗaya daga cikin manyan shika-shikai guda biyar da musulmai ya kamata su yi, amma ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. To masu sauraro, muna so ku kaɗe kunnuwa ku shakata da wannan waƙa da na rerawa ko?
To shi kenan, Murtala, za mu so mu shakata da wannan waƙar.
Ina muka da sare, menene ya kunsa a dukiya da mun tara muna yin zakka? Ina muka da sare, menene ya kunsa a dukiya da mun tara muna yin zakka? Ga dukiya da na tara, ki dinga kulawa, dukkan mai so in kin bashi zai dinga yabawa. Ladan zaka shine ribar Allah ke karɓawa. Kayo mini zance na gane zan.